واجعله لنا حجة يا رب العالمين.
Allahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci, wannan rana mai albarka, Juma'a, Juma'atu Mubarak, kullu am wa antum bikhair. Da fatan a duk inda kuke kun yi sallan Juma'a lafiya. Duk masu kallon tashar Hausa Bakwai tauraruwar al'umma a duk inda kuke a faɗin duniya, muna yi muku gaisuwa da fatan alkhairi a duk inda kuke. Batunmu na yau shine illar auren dole a addinin Musulunci, domin wasu Hausa Fulani sun mai da auren dole ma kamar addini. Bayan haka za ku iya kallon wannan shirye-shiryen namu kai tsaye a Facebook, kai tsaye za ku iya kallo, kuma za ku iya kallo a YouTube kai tsaye, kuma za ku iya zuwa, ya yake da suna, YouTube. Za ku iya zuwa YouTube ku rubuta Hausa Bakwai ku shiga, kuma idan kuka shiga sai ku yi subscribe, wato a YouTube. In kuka rubuta Hausa Bakwai sai ku yi subscribe, insha Allah duk wasu shirye-shiryen da muke sakawa za ku iya gani, kuma in ana yin shiri kai tsaye ma insha Allah za ku iya kallo, kuma duk wa'anda muka yi ma ana sakawa a YouTube, insha Allah za ku iya gani duk shirye-shiryen da suka wuce a YouTube. Kamar a Facebook ne za ku iya gani shi ma a live, insha Allah in kuka rubuta Hausa Bakwai TV za ku iya gani insha Allah. Kamar yadda na gaya muku, kuma don Allah idan za ku kira ku rage sautin talabijin ɗinku yanda za mu saurare ku, kuma ku turo tambayan ku akan maudu'in da muke a kansa. Bayan haka kuma in za ku turo da tambaya da voice, za ku yi voice, za ku iya da Allah ku taƙaita, saboda akwai mutane da yawa wanda nasu baya samun wucewa, ko turo da ya yi wa dai tambaya kar ya wuce minti 1 da wani abu, ko kuma ya yi yawa minti 2 insha Allah. Muna godiya 'yan uwa. Malam Albani, assalamu alaikum, barka da zuwa.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Barka da Juma'a.
Na'am, barka barista.
Masha Allah.
Ina gaida dukkanin 'yan uwa gabaki ɗaya masu sauraron mu a gida da waje.
Na'am. Batunmu na yau, in ji Hausa, ko in ce shirinmu na yau ko bayaninmu na yau duka, wato illar auren dole a addinin Musulunci. Shin akwai auren dole a Musulunci?
Na'am, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Auren dole dai a Musulunci babu shi. Babu auren dole. Don hakan nan iyaye su ji tsoron Allah, kada su dinga yi ma 'ya'yarsu wato auren dole, saboda ba addinin Musulunci ba ne.
Na'am. A dunƙule kenan, auren dole ba Musulunci ba ne.
Na'am.
To shin idan Musulunci ya hana auren dole, ya Musulunci ya tsara a yi?
Na'am.
Ka san idan an hana wani abu, abun nan, to akwai abun da zai maye gurbinsa ko?
Na'am. Da farko dai abin da za mu sani, auren dole yana da illa sosai.
Na'am.
Kamar da Na'am.
Kafin mu zo illa. Abun da ya maye gurbinsa, domin illoli ma za mu zo, suna nan da yawa.
Na'am. To shi dai aure ana tabbatar da shi ta hanyoyi kusan uku ko huɗu kamar da malamai suka faɗi.
Na'am.
Ana tabbatar da aure ta farko, baba na iya ya zaɓan ma wato ‘yarsa wato mutumin da yake gani nagari da kuma ganin fatan alkhairi, ya yaba ma addininsa, ya yaba ma kuma hankalinsa, sai ya bijiro ma ‘yarsa, ce ga wane nan, ya kike gani? Wane kuma ina ganin shi mutumin kirki ne, gashi gashi. Ina so mu haɗa zuriya da shi. A wannan lokacin kaga baba na bijiro ma ‘yarsa ne gurin wato neman izininta ta yadda ma wannan wanda yake so ya haɗa su. Kaga a nan idan ta yadda, sai a ƙulla wannan alaƙar ɗin, sai a tabbatar da aure. Wannan ta hanyar farko kenan. Ta hanya na biyu kuma, mace na iya zaɓa ta ga mutum da ita ma ta yaba da hankalinsa gurin ta aika wani ko kuma wata don a yi masa magana. Wannan kuma yana da ɗan wuya a gurin mata, suna gani kaman Wato zubar da kansu ne, a'a.
Ƙasƙanci ne.
Ba wani ƙasƙanci ba ne, kuma ba zubar da kai ba ne.
Ko rashin kunya.
Yawwa, ba kuma rashin kunya ba ne. Saboda Nana Khadija ita ta ga manzon Allah kuma ta yaba da hankalinsa, ta yaba da halayensa, kuma ta tura manzon Allah, kuma a ƙarshe dai manzon Allah ya amince kuma aka yi auren in. Ka gani? To wannan ma yana iya tabbata haka. Mace na iya ganin mutumin da ta ga ta yaba masa, yaron da ta ga ta yaba ma addininsa da hankalinsa da ɗabi'unsa, kuma ta aika cewa tana wato ganin idan zai iya aurenta. Wannan shi ma na iya tabbatar da aure ta wannan hanya. In ya amince, sai shi ma ya turo nasa magabatan in, sai a ƙulla wannan alaƙar in ta aure. An gane? Sannan kuma wato shi kansa yaro ya ga yariya, ya ga yana son ta, sannan ya nemi ya aika gidansu domin ya samu izini na samun zuwa wato ganawa da ita a nan gidansu, a bashi wato izini. Kuma yarinyar idan ta amince, sai a su ƙulla alaƙa ta aure gurin wato iyaye guda biyu da su san juna, da kuma a tsayar da ranar aure. To wa'annan duk hanyoyi ne wanda aure yakan iya tabbata a wannan hanyoyi da muka ambata. To idan an tabbatar da wannan, idan iyaye guda biyu sun tattauna, sun fahimci juna, sun san juna, to yanzu sai a bar wato shi wato wannan mai neman auren in, shi saurayi, ya dinga zuwa hira da yariya a nan gidan nasu, kuma ya zamanto wato ba sun keɓance kansu ba inda ba kowa, ba mai ganin su, wato ta dai inda dai kowa zai dinga ɗan shigewa ko mutane na kai kawo dai suna zaune suna hira domin fahimtan junansu, har kuma lokacin da aka iyakance, watakila bayan watanni 2 ne ko bayan wata 6 ne ko bayan wata 4 ne za a yi wannan bikin. To har zuwa dai wannan lokacin in iyaye sun san da shi kuma wato sun ba shi izini yana zuwa hira da 'yarsu.
Na'am. Masu kallo da sauraro, da fatan kuna bibiyan mu. Adamu, lamban bata fito a nan ba, amma in dai ta fito a can ba damuwa. Masu kallo, za ku iya ɗaukan lamban da kuke gani a gaban talabijin ɗinku, ku turo da tambayoyinku akan maudu'in da muke ciki insha Allah, kuma za mu malam zai ba ku amsar tambayanku. Akarmakallahu, me yasa, menene dalili, wace hujja ce, meye dalili iyaye yawanci suke yi ma 'ya'yansu, surtu musamman mata, domin an fi ma mata akan maza auren dole? Shin wane dalili? Akwai wasu zaka ga suna yi ma 'ya'yansu aure saboda dukiya ko saboda dangi ko kado saboda wani abu. Kai me yake a ganin ka, kai me yake kawo haka? Wani dalili ne suke da suke yi ma 'ya'yansu auren dole?
Ai dalilin da nake so in soma lissafowa, ka lissafowa yi.
To na bismillah, kana da ƙarin bayani.
Yana daga cikin dalilai da za ka samu wayansu iyaye suke yi ma 'ya'yansu mata auren dole, akwai kwaɗayi a ciki. Idan ka ɗauka a ƙauye ne, sai ka samu watakila iyayensa sun bar masa shanu, sun bar masa gonakai da sauransu. To iyayen suna kallon wannan, sai su dinga saurin ya za su yi su ƙulla alaƙa da 'yarsu gurin su haɗa shi da wannan don su mallaki wannan dukiyan.
don su mallaki
Shi su suke ganin wannan yana daga cikin sababi na farko wato wanda yake sa iyaye da yawa suke ma 'ya'yansu auren dole, shine kwaɗayi. Wayansu iyayen suna da kwaɗayi ganin dukiyan wani, inda za su yi wato ta kowace hanya su ga dai su ma sun shiga cikin wannan dukiyan. Wani lokaci kuma za ka samu wato iyaye suna so wato su ƙulla alaƙa da wani dangi, ko yana ganin kaman abokinsa, amininsa ne, to sai na haɗa auren 'yana da ɗansa. To wannan ma hanya za ka samu mutane, wasu iyaye suna da wannan tsatsauran ra'ayin in.
Ko kuma a'a, zan aurar da ƙanina, wato ɗan ƙanina zan aurar da wa, ko kuma wannan ɗan kawuna zan aurar masa Da ‘yata.
da ‘yata.
To wannan wayansu iyayen suna da wannan tsatsauran ra'ayi suke ta za ka samu wannan suke sa suke yake sa suke ma 'ya'yansu wannan auren dolen in. To a taƙaice dai wayannan abubuwa guda biyu za ka samu mafi yawanci shine suke sa iyaye suke ma 'ya'yansu auren dole.
To me yasa ita ‘ya mace ko ɗa namijin da ake ma auren dole, me yasa ba a ba su zaɓin su, me yasa ba a neman shawaran su, ko kuma kawai su addini ba su kawai ba a ba su dama ba ne, ko kuma kawai don an isa ne za a yi yanda ake so?
Ai idan aka ba ku zaɓi bai zama auren dole ba kenan. Shi sa idan ana batun auren dole, ana batun abin da ba a nemi tambayan tsarin ka ba ai.
Ba ta nemi izinin ka ba.
Yawwa, ba nemi izinin ka ba, ba nemi tsarin ka ba, ba nemi tambayan naka ra'ayin ba, kawai aka to shi sa ka kira shi dole.
To me yasa ba a me yasa ba
An gane?
An tilasta maka.
An tilasta maka.
Na'am.
To mafi yawanci dai kaman da ka faɗi, an fi yi wa mata wannan. Saboda namiji wani lokaci kuka yi haka ma kawai zai tattara ya bar muku garin ma ya tafi abin shi.
Haka ne, ya bar ku da matar.
Shi ya bar kuma da matan, ya tattara ya ɗauki kayansa guda biyu ya tafi. To mafi yawanci waƴansu matan su ma sukan gudu, amma wato ba a samu, mafi yawanci an fi samu yaran samari dai. Idan ya ga abu ba zai iya ba kuma ba zai iya ja in ja da iyayensa ba, sai ya tattara ire-irensa. Da yawa sun tafi yawon duniya a dalilin ana so a yi musu auren dole.
Dalilin auren dole.
Sai ka ga yaro ya tafi, sai ka ji an ce maka rabonsa da ƙasansu shekara 30, shekara 20 bai sake zuwa ba. Sanda mahaifinsa ya rasu, kowa ya rasu ma tukun ya zo garin kuma. To ka ga wannan shi yakan auren dole ya kore sa.
Auren dole ya kore shi.
To su mata akan yi wannan wani lokaci su suna da rauni. To amma a ƙarshe abubuwa da yawa sukan iya faru. Shi sa wato in muka shiga illar ɗin kaman da ka ce, ko ba mu shiga ba tukun?
Za mu shiga.
Na'am. Za mu faɗi illar me yake kawowa, me yake haddasawa.
Na'am. Aure sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma an umurci cewar wato soyayya tsakanin mace da miji. Kin amince, na amince, akwai so da ƙauna tsakani. Sai ya kasance cewar iyayenmu ko kakanninmu sun ɗauki irin al'amura na gargajiya, domin zan ce na gargajiya ne, domin auren dole kam ni bana ɗaukan sa a matsayin abun da maslaha ko addini ya amince da shi. To bayan an yi, sai matsalolin da suke biyo baya, domin duk mace ko namijin da aka matsa mashi ya zauna da wanda baya so, to ka tabbata kuwa zuciyarsa ba za ta amince ta yi mashi abun da yake so ba. Za ka samu matsaloli. Bayan an yi wannan abu, menene illolinsa kuma? Illolin sakamakon abun da zai biyo baya bayan an yi wannan auren, an shigar da mace ɗakin mijin da ba ta so.
Na'am. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Illoli da farko, shi namiji idan aka yi masa auren dole, to shi illar nasa baya nan kamar illar mace. Saboda namiji idan aka je wani ɗan tsawon lokaci kaɗan yakan zuwa ma ya so matar. Sai ka ga sun ce ya manta ma.
Ya manta da abin da
Amma in dai mace ce, to akwai matsala sosai. Akwai matsala sosai. Farkon matsalan da za a samu, illar da za a samu, tana iya salwantar da rayuwan wannan. Za ta iya salwantar da rayuwan shi. Kuma mata da yawa sun yi wa'in, in gane ba, wanda sun kashe mazajensu don ba sa son su.
Musamman a Najeriya akwai mata da yawa wanda muke samun labari ko wanda muke gani sun kashe mazajensu a Najeriya.
Na'am.
A kuma jami'an tsaro sun kama su, ana ta bincike, a ƙarshen bincike a gane cewar kuma auren dole ne, kuma sun kashe mazajen.
Haka ne. Eh, haka ne da yawa.
Wasu wuƙa suke kafa musu, wasu su ba su guba, wasu abubuwa haka.
Da yawa. Ko su so ta ba shi guba, ko ta soke shi da wuƙa, ko kuma idan wato direba ne Kaga lokacin da zai fita ya je ya ɗauki hanyar tuƙi, ta jefa mishi wani ƙwaya na maye ya sha, ya je ya shiga hanya ya rasa gane hankalinsa, ya je mota ya faɗi da shi. Wato wannan shi yana daga cikin babban illa tukun, shine za ta iya salwantar da rayuwan wannan mutumin in wanda aka tilasta ta ta aure. Shine Ibn al-Qayyim a cikin littafinsa Zadul Ma'ad yake cewa da ka mace da ka raba ta da duk abin da take mallaka ya fi mata alheri akan ka haɗa ta da wanda ba ta so ko ka raba ta da wanda take so. Gara ka raba ta da duk kuɗin da take da shi da duk dukiyar da take da shi, za ta iya haƙuri. Amma idan ka haɗa ta da wanda ba ta so kuma ka raba ta da wanda take so, to wanda za ka zo ka haɗa ta da shi akwai matsala. Za ta iya sa mishi guba, za ta iya komai, za ta iya, akwai dai akwai barazana da rayuwansa. An gane? Sai ka samu kawai sha ce ya kwanta bacci bai tashi ba. Ita ta san me aka yi, ta san me ta sa mishi abinci, ta san me ya faru. An gane ba? To ko kuma na biyu, yana daga cikin illar kuma da za a iya samu, bala'in da zai iya baya, sakamakon wanda zai iya biyowa baya, ko kuma ta yadda kun ce za ku yi mata auren dole ko eh, to da saurayin nan nata za su ci gaba da alaƙa. Sai ta fita Eh, za ta kaman wai ta ce za ta tafi abin nan gurin biki, ta je gurin shi, ta zauna da shi, su yi lalata, ta dawo gida.
Ci gaba da rayuwa da
Kai su haifa ma su samu 'ya'ya ma.
Kuma ta ƙi amincewa da miji.
Eh, Mijinta na aure ba an ce dole ba, za ta zauna, amma ta ci gaba da alakanta waje da wannan saurayin nata.
Mijinta na aure.
Za ta iya ma samu duk 'ya'yan nan da yake tsammani na shi ne, na saurayin ne, kuma shi ya yi ta hidiman wannan 'ya'yan ɗin.
Ban yanki zancen ka ba, akwai wadda ta taɓa bani labari an yi mata auren dole. Bayan an raba ta da mijin da take so, aka yi mata auren dole wanda iyayenta suke so. Tana da foton tsohon saurayinta. In za ta fita, ba fa mijin take tambaya ba, sai ta tambayi foton tsohon saurayinta tukunna. Ta kira sunan shi ta ce za ta fita. Kawai shikenan, in dai ta riga ta gaya mai shikenan, kawai sai ta tafi inda za ta je. Ta je ta dawo, kawai shikenan. Ba ta tambayan ainihin mijinta da take da shi. Wato hoton tsohon saurayinta ne take tambaya kuma ta fita. Yanzu wannan baka gani yana ɗaya daga cikin manyan illolin auren dole?
Eh, Wannan sun birkita mata rayuwanta. Kaga ya zo mata abin kamar hauka kuma. Ka gani ita yanzu da foto take magana, kaga kuma mutumin da yake magana da foto ai ya zarce, ya riga ya kauce.
Amma daga ƙarshe kuma sun rabu.
Eh to.
Domin auren ba zai taɓa irin wannan
Ba zai za ta yi shi nake so dama in faɗi. Na biyu kenan, na biyu ko ta zauna amma tana ci gaba da lalata da alaƙa da wancan namijin. Na uku kuma, ko kuma ta ƙi masa biyayya har abada. Wannan ta zama ta kangare mishi. Ya kawo abinci ta bari a gurin, ba za ta dafa ba. In ta dafa ma ta zuba gishiri a ciki. Ta ba, wato a kullum, wato ba ka ce sai ka zauna da ni ba, to a kullum na yau gobe daban na ba za ta taɓa barin wannan gidan, ba za ta samu zaman lafiya ba.
Ba farin ciki
Har a ya gaji, wato har sai ya sake ta. Har sai ya rabu da ita. Ko ta ina kai kwanan aure ma ba magana, ba za ta yi da shi ba. To kaga wannan za ta yi ta bakanta mishi rai har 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 kai ya gaji da kanshi, ya ce da iyaye wallahi bai zai iya ba, shi kan ya sake ta, kaga ya rabu da ita. To ɗayan ukun nan ba zai wuce haka ba.
Wasu iyayen in ka ce za ka sake ta, su ce in ka sake ta za su tsine maka.
A'a.
Me asalin
To ai shi ba shi zai iyayensa zai iyayenta zai je gani, tunda yake su ne suka tilasta mata. Shi yasa ni ina ganin gaskiya mutum da yake da tunani da basira kada ya taɓa yadda iyaye su ba da ‘yarsu su yi masa su ba wato su ba shi ya bisa ga Ba ta son shi.
ba ta son shi.
Wallahi mai tunani da basira kada Ba zai ɗauki wannan ba, saboda wannan shi aure an gina shi ne akan soyayya.
ba zai ɗauka.
An gina aure, Annabi yake cewa zawwidul wadudul walud, ku aure mata masu son ku,
Masu da kuke so.
An gane, kuma masu haihuwa. To aure an gina shi, shi sa manzo Allah yake cewa Ban ga abin da ya dace da maƙaunata guda biyu, masoya guda biyu ba, ba abin da ya dace da su kamar aure. Aure shi ya dace da su. Wato duk wannan hadisai yana nuna mana wato shi aure an Allah dama ya ce waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Allah ya saka wato mawadda shine so, soyayya. To shi aure an gina shi akan soyayya ne. Idan aka ce za a yi ma ɗaya cikin ɓarya biyu, ɗaya bai son wani, to aka ce za a yi aure dole ko namijin ko mace, to gaskiya wanda wannan shi ɗaya ɓaryan in zai wahala, zai ji jiki kamar da muke faɗa. Wato in mace ce kuma akwai hatsari, akwai hatsari sosai sosai. Namiji da wuya ya har ya kai shi zuwa ga ya salwantar da rayuwanta, shi ma zai iya wahalar da ita don baya son ta.
Ba zai kuma ba ta haƙƙin
ba zai ba ta haƙƙinta ba, an gane. Amma za ka samu mafi yawanci mazan sukan zauna haka dai da wannan matan da iyayen suka haɗa su da su. Amma idan mace ce to akwai hatsari. Wallahi takan iya yin abubuwa da dama kamar da kace muna gani a bidiyo a Facebook, muna gani a WhatsApp ana turowa mata yanda suke wato yi wa kashe mazajensu bisa ga wayansu, ko kuma wata ta yanke masa ma azzakarinsa.
Da yawa suna.
Shikenan cikin dare ta tashi ta ɗauki wuƙa ta ce to shikenan tunda yake an yi min auren dole ba na so, sai ta yanke masa gabansa. To wayannan da dama za ka samu mata suna da wannan zuciyan in. Shi yasa idan muka koma kan maganar Ibn al-Qayyim za mu gani gaskiya ne, mace akan ka ɗauki mata duk abin da take mallaka na kuɗi da dukiya ya fi mata, za ta iya haƙuri akan ka haɗa ta da wanda ba ta so ko kuma ka raba ta da wanda take so. Wannan akwai hatsari.
Wasu kuma za ka gani bayan an yi auren dole akan babu soyayya, za ka ga suna tare har su haifi 'ya'ya biyu, uku, huɗu. Amma majority kuma za ka ga 'ya'yan kuma su tashi baran-baran kusa ko kuma su tashi ba tarbiyya. Ba ka gani rashin jituwan uwa da uban ne yana taimakawa wajen rashin tarbiyyan yara? Domin za ka ga yawanci ana ba a so ba a so ɗin kuma sai ka ga an haihu.
Eh, haka ne. A sosai kan ana samun wannan. Gashi dai ba ta so ba ta so, to kaga kuma gashi idan shi dama rabon 'ya'ya idan yana nan to auren nan shi an yi sa. Duk ƙinta da ta yi, duk ƙinta da ta yi, in dai rabon 'ya'yansa yana jikinta to auren nan sai an yi. Kuma a rashin ƙin da take masa da rashin son san da ba ta yi sai sun hayayyafa. To za ka samu an haifi ga 'ya'ya nan ma har sun girma. To wani lokaci ba wai ba ta son yi musu tarbiyya ba ne, an gane. Shi sa namiji duk lokacin da ka san wannan matar fa tilastawa ka yi, an tilasta mata ne don ta aure ni, to kai ne za ka yi duk nemi duk wani hanyar da za ka yi ta so ka. Duk wani hanya, duk wani lallaɓawa da za ka yi da duk wani ƙoƙarin da za ka yi, kai za ka yi domin ta so ka. Shi yasa ko ba ta so ka ba 100%, za ta dai so ka dai kusan dai 90% ko kuma 80% dai za ta so ka. Amma idan mace ta ga cewa ga shi dama tilasta mata aka yi, kuma ka zo kana wahalar da ita, kana ɓata mata wato zuciya, to a nan ne kuma yake ƙara abin da yake ƙara musu haushi kenan. An gane ba? To shi tarbiyyar 'ya'ya taɓarya biyu ne, taɓaryan mahaifi da mahaifiya. Tunda yake amma mahaifiya ita tafi samun kaso mafi yawa, saboda mafi yawanci iyaye maza sukan fita domin nema. Akwai wanda zai fita tun ƙarfe 6n safe, ba shi zai dawo ba sai ƙarfe 6n yamma. Kaga yaushe ya zauna da 'ya'yan gurin ba su tarbiyya? An gane ba? To wannan ita matar da take gida ita ne za ka samu wani sa'i ta ƙi kula da tarbiyyar 'ya'yan saboda ba ta son wato mahaifinsu.
Ba ta so ma ta same su.
Eh, wato haushin su ma ya hau kansu. To wannan akan samu wannan 'ya'ya su lalace, Su ɗauki wani halaye na ba daidai ba, su ɗauki wasu ɗabi'u na wato kangarewa.
Na'am, barakallahu fik. Masu kallo sauraro, da fatan kuna bibiyan mu kamar yadda na gaya muku, ga lamba za ku iya ɗauka ku turo da tambayoyinku ko sakonninku. Adamu, idan akwai voice, akwai tambayoyin mutane, za ka iya sakowa, insha Allah malam ya ba su amsa. Ko muna cikin shiri, muna cikin magana, insha Allah ba matsala. Malam, sai kasance cewar an zo an yi ma mace auren dole, shin in ba ta so ya halatta ta kai ƙaran iyayenta a wajen alƙali ko a kotu saboda a raba ta da wannan auren?
Eh, tana iya kaiwa domin a raba. Akwai matar da akwai yariya da ta kai iyayenta su kai mata auren dole ko za su mata auren dole, sai dai ta gaya wa manzon Allah. Manzon Allah kuma bai yarda da wannan ba. Ya kira iyayen ya yi musu magana. Yanzu da su ya yi musu magana, manzon Allah ya nuna musu ba daidai ba ne. To da manzon Allah ya nuna musu sai to yanzu na amince, amma dama na so a nuna muku, a gaya muku cewa ba daidai ba ne. An gane? To kaga yanzu kuma muna da dai sarakuna da alkalai wanda suke tafiyar da al'amarin addinin musulunci. To idan mace aka yi mata auren dole, to tana iya kaiwa, takan iya kai ƙara, ta kai gaskiya, ta yi da alkali magana akan cewa ba ita ba ta son wannan auren, iyayenta su suka tilasta mata wannan auren in bisa ga dole. Don hakan nan tana iya kaiwa, ta kai wannan wato ƙorafin nata a gurin alkali da ya kira iyayen a matsayin shi na alkali, ya yi musu magana cewa ba su da wannan daman in gurin wato su yi ma 'yarsu auren dole.
Barakallahu fik. Wato ya halatta cewar kenan su kai ta kai iyayenta ƙara. Kenan yanzu idan mace ta kai iyayenta ƙara ba ta da laifi kenan da sunan ta kai iyayenta ƙara?
Ai wannan A kai wannan a gurinmu ne, a al'adance ne za a ɗauki abin wani abu.
Ko namiji da sunan aure.
Za a ɗauke shi zai zama mata gurin abin surutu a dangi da abin nan, amma a shari'ar musulunci ba ta yi daidai ba. Gashi mun kawo wannan kissa ba, wannan ta je ta gaya wa manzon Allah cewa gashi iyayenta suna so su yi mata auren dole. An gane ba? Manzon Allah kuma ya kira su. Don hakan nan babu laifi, wannan rayuwanta ne. Don hakan nan za ta iya kaiwa ta gaya ma alkali, ta ce ga abin da yake so ya faru.
Na'am. Bismillah Adamu, kawai za ka iya saka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hausa Bakwai, ina muku gaisuwa da fatan alkhairi. Barkanmu da Juma'a. Juma'a mubarak. Malam, barka da Juma'a. Masha Allah. Malam, ina da tambaya. Aka ce kamar yau Juma'an nan haka, idan an yi sallah, kamar ni yanzu na gida na yi sallah azahar raka'a huɗu, ba zan iya kawo nafila ta bayan azahar ba? Ranar Juma'a ka ce ba nafilan bayan magariba, ba nafila bayan azahar, babu nafila bayan magariba. Ina so a buɗaɗa min wannan hasken gani. Tambaya ta biyu kuma malam, aka ce wai idan mutum babba ya faɗi a shekara kamar sau biyu a shekara, ya faɗi sau biyu a jere, wai zai mutu. To malam, sai na ji. Masu
Malam, ni ma ban taɓa ji amsa bata kamar wai ran Juma'a za ta iya yin nafila bayan sallan Juma'a.
Na'am, nafila bayan sallan Juma'a akwai shi. Waye ce babu?
To kuma kamar na ji ta ce da bayan magariba, shi ma ai mun san akwai.
Bayan magariba ma akwai nafila ai. Abin da na son ji ta ce bata ce ba shine bayan la'asar. Yawwa. Bayan la'asar shi ma, in dai bayan la'asar in mutum ya manta ko ya sungulla ya ɗauke shi bai samu yayi na bayan azahar ba, yakan iya ramawa. Amma idan bayan la'asar in ya wuce har ya kai wato rana ya kusan faɗuwa, to a wannan ne babu, ba a yin nafila. Idan rana ya riga ya kusan faɗuwa daidai lokacin wannan ba a yin nafila.
Amma bayan Juma'a akwai nafila, bayan magariba shi ma akwai nafila. Wannan duk babu laifi a kai. Na'am, sannan ta ce wai mutum in ya faɗi sau biyu a shekara, to alama kenan ya kusan mutuwa.
Babban mutum ya faɗi sau biyu
Wannan zance ne kawai, ta ƙyale shi, kada ba abin ɗauka ba ne.
Wannan camfi ne.
Yawa, camfi ne kawai, zantuttuka ne kawai na mutane. Babu wani alama da yake nuna wannan.
Na'am. Bismillah.
Na tura iyayena, na ga yarinya, malam, na tura iyayena gidansu, yarinya kuma an bani. An bani, sannan komai da komai na da sun ce ni zan yi. Amma malam, da ƙarshe addan yarinyar nan ta zo ta rasu, malam. Sai aka aura ma mijin addar kanwa, ma'ana wanda nake so kenan, wanda aka bani. Malam, an ɗaura auren a kwana 3 ne, amma kuma ba a kira iyayena an gaya musu ba, sannan kuma gidan malamai ne su. Shin malam, abin da aka min an kyauta min? Menene hukuncin abin da aka aikata?
Ka fahimci tambayan?
Ban fahimci da kyau ba.
Yana neman yarinya, yana so.
Na tura iyayena, na ga yarinya, malam, na tura iyayena gidansu, yarinya kuma an bani. An bani, sannan komai da komai na da sun ce ni zan yi. Amma malam, da ƙarshe addan yarinyar nan ta zo ta rasu, malam. Sai aka aura ma mijin addar kanwa, ma'ana wanda nake so kenan, wanda aka bani. Malam, an ɗaura auren a kwana 3 ne, amma kuma ba a kira iyayena an gaya musu ba, sannan kuma gidan malamai ne su. Shin malam, abin da aka min an kyauta min? Menene hukuncin abin da aka aikata?
Na'am, yake cewa an aura ita yarinyan.
Yana son ta.
Eh, wa aka aura ma?
Har an gama magana. An ce zai yi komai da komai, an bashi ita, an yi komai da komai, sai yayarta ta zo ta rasu. Da yayarta ta rasu, sai aka aura ma mijin yayarta. Ka fahimci maganar?
Eh.
Kuma lokacin da aka yi auren ba a shaida ma iyayen shi ba. A cikin kwana 3 aka zo aka ɗaura auren, kuma ba a shaida ma iyayen shi ba. Wai kuma su kuma wai malamai ne, gidan malamai ne. Me ya hukunci?
A ko gidan ma wane ne, ba daidai ba ne. Abin da suka yi gaskiya sun ci amana. Wannan akwai warware alkawari. Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce alkawari abin tambaya ne. Allah yake cewa ku cika alkawarinku, ku cika amananku. Idan kun ɗauki amana, ku bayar da wannan amana ɗin. Sun ɗauki amana, ba shi ba ne, ba dalilinsa ba ne yarta ta rasu. Ba wannan bai shafe shi ba. Su ba shi amana. Wasu iyaye sai a ce to a mayar da gurbin yayan, a ba da ƙanwa. A halin kuma an ƙulla alaƙa da wadda alkawari da wani, wannan ba daidai ba ne. Su sani abin da suka yi ba daidai ba ne, abin da za mu ce kawai ya yi haƙuri, shi kenan.
A maida mashi abun.
A maida, a dole kam. Dole su maida masa abin da ya kashe na wannan bikin da ya niyan.
Na'am, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina gaishe ku, malam. To, fatan alkhairi a gare ku. Allah ya taimaka.
Amin.
Malam, ina da tambaya, tambaya ta kuma, malam, kamar mutum in ya tashi zai sallar salatu ishe, ya tashi in zai sallah, ya zo ya yi
Salatu ishe, wannan 'yar kusuri.
Farilla ko? To shafi da witri kuma ya zo ya yi shafi ya bar witri, ya ce kamar ƙarfe 1 zuwa 2 zuwa 3 zai tashi ya yi nafila sai ya yi witri. Kuma halas da ya tashi kuma sai ya ga najasa a jikin shi, kamar jinin al'ada ne ya zo mishi haka. To malam, bayan in ya yi wanka ya koma yana sallah ko ake cewa, to zai maida witri ko ba zai maida shi ba, witrin da bai samu ya yi sallar ba a baya? Eh, shi ne tambaya na. Sai ku yi haƙuri da Hausa.
Na'am.
Mun gode Hajiya Raudat, mun san ke ba Bahaushiya ba ce.
To wannan witirin ya riga ya wuce a wannan lokacin da ta riga jinin al'ada ya zo mata, wannan witirin ya riga ya wuce tunda yake ba farilla ba ne. Sai kuma bayan ta samu tsarki sai ta ci gaba da witirin da ta saba yi.
Na'am. Na'am, bismillah.
Assalamu alaikum malam, kun yi ni lafiya, na gajiya, ya gida, ya sungulla? To ya barista, na gajiya, ya gida? To Allah ya ƙara wa shirin Hausa Bakwai albarka, Allah ya kai ku gaba gaba dai. To na ce malam, ya batun, ina da tambaya. Da ina abu shi na rantse na ce ba zan sake yi ba, daga baya na kuma na sake na yi. To malam, ya ne hukuncin, ya zan yi in gyara? To malam, na gaishe ku, huta lafiya, madalla. To malam, ga tambaya na biyu kuma. Na ce ina da miji, to mijin kuma malam mai biye-biye ne. To ban shaida ba kam, amma dai na nan. To ana batun ciwon sanyin nan, ana maganan in ana, to ina jin ɗan alaman a jiki. To shi na ce mishi mu nemi magani, shi kuma ya ƙi, ya ce shi kam ba abin da yake ji. Ba abin da ban yi ba ya ƙi, ni kuma shi na ƙaurace mishi. Na ce to ni kuma lafiyan jikina ya fi har nemi magani mu daina saduwa. Ni kuma da na ƙaurace mishi shi kuma she to haka dai har muka bar yin ko sannu ma babu a tsakanin mu gari. Ba ko gaisuwa ma tsakanin kowa na zaman shi. Ni kuma na ce to ni kuma lafiyan jikina ya fi min, to wannan kam ya dace ne ko bai dace ba malam? To a huta lafiya dai, madalla.
To Hajiya, za a baki amsa. Muna da maganin sanyin ma insha Allah. A ƙarshe za mu nuna maki, kuma Adamu Sadu zai saka lamba. Tambayanta na farko ta ce da tana yin abu ya ta rantse ba za ta ƙara yi ba, kuma ya ta zo ta yi. Ya za ta yi ta gyara?
Wannan sai ta yi kafaratul yamin, wato ta yi kafara na warware rantsuwan da ta yi. Wannan kafaran kuma ciyar da miskinai 10 ne daga irin abin da kake ci. Idan a gidanka kana cin shinkafa da kaza ne, to shinkafa da kaza ba za a ce don za a ciyar da miskinai 10 ka je ka ɗibo musu tuwo da kuka da abin nan ka zo kana ba su ba, wanda kake ciyarwa, ko kuma ka tufatar da miskinai 10, ka saya musu kowa anko.
Yanzu ita ɗin me ya kamata a cikin yanzu?
A yanzu shi nake, ita nake ba da wa amsa.
Kana ba ta zaɓi ba?
Eh, ko ta yi wannan ko ta yi wannan. In ba ta iya yin duka biyun nan sai ta yi azumi guda 3 kawai.
In duka in ciyarwan da tufatarwan
In dai ciyarwan ba za ta iya ba, Tufatuwan in ba za ta iya ba sai ta yi azumi guda 3.
azumi 3. Shine Kafara.
Eh, wannan shine kafara na rantsuwan da ta yi kenan.
Tambayanta na biyu.
Na'am.
Ta ce tana tare da mijinta.
Eh, tambayanta na biyu ta yi turka da warwara a tambayan da ta ce yana biye biye amma ban sani Yawwa, to kaga wannan akwai shakku a magananta.
ba. Ta tabbatar ba.
Saboda kafin ka yi ikirarin abu ana so ka fara tabbatarwa. Ina ne saboda babban ƙazafi ne fa in ka ce mutum na mijina na biye biye ko matana na yawo. Wannan babban magana ne. To kafin ka furta irin wannan kalima ya kamata a ce ta tabbata. To a ƙarshe kuma ta ce tana jin irin wannan ciwon in a jikinta ya soma damunta, tana ganin kamar sakamakon irin yawon da yake yi ne ya kawo wannan, kuma ta ce a nemi magani. To ai sai ta je ta yi examen tukun, ta duba tukun, a tabbatar mata cewa wannan ciwon ne, sai ta tabbata cewa eh shi ne ya sa mata wannan. To wannan lokacin ce mai gida to gashi, ta zo mishi ma da takardar wannan resort ɗin, resort na likitan ɗin da aka bata asibiti cewa ga sakamakon binciken da muka yi miki, wannan gonococcus ne ko wannan abin nan syphilis ne ko gashi dai shi yasa wannan kin samu ciwon nan ne ta gurin alaƙar juna da mijinki. To wannan lokacin ta ce mai gida gashi, to ga sakamako. Wannan lokacin yanda ta ce ta su nemi magani ya ƙi, Ya halatta ta ƙaurace masa ita ta nemi maganinta domin ta kare lafiyanta. Na'am. A wannan ba ta da laifi in ta ƙaurace masa a wannan halin.
Kuma sanadiyan wannan ya janyo masu matsala ba ko gaisuwa.
Eh, ko ma me shine ba shi da bai da daidai a wannan. Saboda tun da yake zaka samu wannan ma ba wai ma ciwo ba, zaka samu wayansu mazan in ma don babu haihuwa, matan su tafi dotta su je asibiti a duba su a ce lafiyansu ƙalau, ta ce da mijinsu ya zo dotta a duba shi ya ƙi. Wannan a gurin Hausa Fulani za ka samu wannan, musamman Malam Bahaushe zai ce ba za shi ba, zai ce shi bai zai tafi ba, waye ce ta tafi kaza kaza kaza. Da yawa suna zaune haka, za ka samu ana ta zargin matan ba su haihuwa, halin kuma mazan ne da matsala. Ita ta je asibiti shi ya ƙi tafiya. To Allah ya samu dace.
Bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam, barka da aiki. Tambaya ta ita ce, wace iriyar mace addini ya halatta wa mutum a matsayinsa na musulmi ya aura?
Na'am.
Gaskiya tambayan ka kai ma tana da muhimmanci.
Shari'ar musulunci ya ce ka auri mace mai addini.
Alaikum bi zatu.
Manzon Allah wanne ya zaɓi mana, mu zaɓi mace mai addini. Mace mai addini ita ce mace mai kula da haƙƙoƙin da Allah ya ɗora mata, musamman sallah lokaci biyar, da kuma neman ilimi na addinin musulunci, da kuma ana ganin shigenta tana kamanta shigen da addinin musulunci ya ce mace ta yi. To irin wannan matan da girmama iyayenta gurin yi musu biyayya, to wannan irin matar shi ita ce addinin musulunci manzo Allah ya ce mu aure su, kuma za su tarbiyyantar da 'ya'yanmu. Taribat yadaka, za ta gabanka zai yi kyau, za ka ribanto, an gane. To namiji ya duba wannan, ya duba irin matar wanda zai ga cewa tana da addini kuma tana da ƙoƙari gurin tarbiyya da kuma kula da Na'am, kuma ya duba gida, gida ma yana da kyau.
kuma ɗiyar mutanen kirki.
Insha Allah.
Na'am. Bismillah.
Salamu alaikum, Hausa Bakwai, ranku daɗe, ina yini mu, mun yini lafiya, yaya barista muna gaisuwa, ya shek to muna gaisuwa dai dukan ku da a gaban platform muna gaishe ku, masha Allah. Wato a game da batun lamarin yarinyar nan da za ta kai iyayenta shari'a, wannan bai taso ba. Kawai ta nemi malamai a cikin anguwa su je su gaya da abokan arziki, mutane wato idanun kunya, a je a yi wa iyaye magana. To iyaye kuma in sun zaɓi mata sai ta san cewa waye ne aka bata, mai addini ne adili, to ta yi haƙuri ko da zuciya baya fa, in ta yi haƙuri a ƙaramin lokaci za ta dace da zamanta, sai ta ji wato ƙiyayyar duk ya zube ya ƙare. Sai su yi zama, sai su ci gaba da zaman lafiya kawai. Amma a take-taken nan in a yanzu yanzu in ta ce kai ba ta so, ta tsaya ta ce ta kai iyayenta, wallahi wannan kam gaskiya ba ta yi adalci ba. Gaskiya ba a auren dole, amma iyaye na hanga wani wanda yaya ba su isa su gani ba. Masha Allah, na gode, sai an jima.
Masha Allah.
Mun gode da da ƙarin bayanin da
Hange hange iri biyu ne. Mun ce akwai masu hangen kuɗi, ba kai wannan magana ba. Akwai masu hangen dukiya, akwai kuma masu hange sun ga yaro na gari suna so su kulla alaƙa. Inda na ce, to mai yiwuwa ma yaro na garin inda alaƙa da addini da komai da ta ba ta so.
Ta ce ba ta so.
Yawwa.
Kuma duk addininsa kuma annabi bai ce kuma a yi mai ta dole ba wanda.
Yawwa. To sannan muka ce ai ba mu ce ta kai shi gurin hukuma ba. Muka ce ta duba cikin alkalai a anguwa. Haka muka ce ta duba manyan gari, ta duba sarki na anguwansu. Sarki zai kai ai baba yana ƙarƙashin sarkin anguwansu ne. In sarki ya ce yana bukatansa zai zo fada.
A sarki kuma in ya zo fada a lokacin sarki kuma yana da alkalansa.
Yana da malamai.
To alkalan in ma mafi yawanci ba maluma ba ne. Yauwa, ai da su za a tattauna, su ja mishi hankali, su nuna mishi cewa ba haka ba ne. Kuma yanda ya ce, watakila iyayen sun duba mutumin kirki ne, mutumin ƙwarai ne suka haɗa su, sai ta yi haƙuri. An gane ba? Sai ta yi haƙuri. Allah ma ya ce dama wani sa'i za ku ƙi wani abu, shi ne fi muku alkhairi. Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Za ku iya ku so abu, wallahi sharri ne a gare ku. Wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum. Za ku iya kuma ku ƙi abu, ba ta son nan, wallahi watakila wannan da iyayen suka zaɓa mata shine alkhairi a gare ta. Shi yasa a ƙarshen aya Allah ya ce wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah shi ya san a ina alheri yake, kai baka sani ba. Yawwa, kai kana ta kallon mace bata yi ba, a'a, kaza kaza kaza, alhalin kuma a nan alkhairi yake. Don hakan nan ta yi haƙuri, in mai haƙuri ce ta zauna, kamar da ɗan uwa ya faɗi, watakila Allah ya sa alkhairi kuma zaman nasu.
Na'am, bismillah.
Assalamu alaikum Hausa Bakwai. Ina wuni, barkanmu da Juma'a. Allah maimaita mana, Allah karɓi ibadunmu. Dan Allah ina tambaya ne, wannan maganin sanyin da kuke talla a TV, nake tambaya kamar mu da muke cikin garin Kwatano. Idan zan samu, idan ina so, don Allah ta ya za a yi ya iso gare ni? Don ni ina nan Kwatano, ina wajejen Zango, masallacin Zango. Don Allah ya za a yi in samu?
To, Hajiya, an jima kaɗan akwai lambar da za a saka ta WhatsApp, za ki iya, za a yi magana da ke insha Allah, za a gaya maki yadda za ki samu insha Allah. Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu jama'an gidan Hausa Bakwai, ina yi muku dubun gaisuwa da fatan alkhairi. Masha Allah, shirin ku nan yayi mini daɗi sosai. Allah ya ƙara muku lafiya da yawan rai insha Allah. Ina da tambaya da ake so a yi mata aure da mijin da ba ta so. Mijin da ba ta son nan tsoho ne, yana da, ban iya lissafi da Hausa ba, yana da 72 ans. Yanzu ita kuma tana da saurayinta da suke son junansu, suna take so, suke so su yi aure, amma shi mai gyaran fanka ne. Shi wannan tsoho mai 70 ans kuma yana da kuɗi, yana da arziki sosai. Yanzu shi iyaye na ta so shi dai a auro, ita kuma ta ce ba ta so. Yanzu hakan nan iyayenta suna fushi da ita, ba mai mata magana, duk wanda ta yi magana ko baya amsa, suna fushi da ita. Suka ce sun dinga fushi da ita in dai har ba a yi wannan ba ta auri wannan tsoho ba. Shi nake tambaya yanzu, fushin da iyayenta suke yi da ita na tana da zunubi, tana da laifi a kanta ne ko a'a? Shi nake son mu ji. To muna muku dubun gaisuwa da fatan alkhairi wa rahmatullahi. Bilkis ce daga Libreville.
Na'am, ‘yar uwa Bilkisu, mun gode. Ka fahimci tambayan da ko?
Na'am.
Ka fahimta?
Na fahimta.
Yawwa, ba ta.
To da farko dai, iyaye da fatan suna kallon mu. Iyaye, ku dinga daurewa, ku yi haƙuri, ku ba wa 'ya'yanku wanda suke so. Wallahi zaman lafiyan 'yarku a wannan gidan shine zaman lafiyanku. Yau ba za ku ji daɗi ba abin da muke gani a réseaux sociaux nan. Wannan ta soki wannan, wannan ta yanka wannan, gashi nan dai jini jini ka gani. Kuma duk wannan sai ka samu akwai kaso na sanadiyan iyaye a ciki. An gane? Wallahi ba daidai ba ne a batta da wannan yaron da take so.
Kuma wannan ma wai
Ko da ƙaramin sana'a yake da shi. Eh, tsoho kuma an ce yana da kuɗi.
Eh, shine ai, tsoho ne.
Gashi tsoho kuma yana da kuɗi.
Shi da ƙaramar
An gane? To wannan a ƙarshe ta je ta kashe tsohon mutane, a ce kuma 'ya'yansa na neman ta, su ma za su rama, za yi kaza kaza. Ya zama ku ne dalili. Kuma duk fushin da suke da ita nan, kada su yi tsammani Allah yana bayan su. Allah baya bayan su.
Wato fushin da suke da ita yanzu a banza ne.
A banza ne. Su daina fushi da ita. Manzon Allah bai amince ba da a yi ma mace auren dole. Manzon Allah ya ce a tambayi budurwa. Bazawara ita take ma kawo miji, ta ce ga wanda nake so. Amma budurwa a tambayi izininta. In ta yi shiru ma yana daga cikin yadda. In ta yi kuka sai a bari ta yi magana da mahaifiyarta. Yana daga cikin shi ma alama ne duk na yadda. An gane ba? Da don haka nan iyaye wallahi su ji tsoron Allah, Su daina yi ma 'ya'yansu auren dole. Na'am.
Na'am. Bismillah Adamu.
Wa alaikum salam, salamu alaikum. Ni ne dan uwa na komo. Gaskiya dai na ji matukan daɗi, amma ban bayyana sunana ba, mantuwa ne kuma. Ni ne Husaini dan uwanku daga Garwa. Gaskiya akan bayani labarun da kuka bayar ya burge ni, na ji daɗi sosai. Haƙuri kam babu kaman haƙuri. Daidai aya dai wanda ka sarrafa da alhamdulillah ya dace da yarinya ita kuma ta ji ta yi haƙuri. Ina da gaishe ku, to na gaida abokan arziki da mutane Yawunde da Duwala, duk ma'aikatan cikin Hausa Bakwai na gaishe su gabaki ɗaya. Masha Allah.
Na gode ɗan uwa, wannan Bafulatani ne amma ya koyi, ya iya Hausa kamar.
To ɗan uwa, masha Allah, mu ma muna gaida dukkan 'yan uwa ta shashin Garwa da Marwa da Kuseri duka gabaki ɗaya.
Bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da fatan an wuni lafiya, ana cikin ƙoshin lafiya, cikin da dama madalla. Gara Allah gaishe ku.
Lallai akwai murya. Na'am, bismillah. Na'am, Malam amsa tambayan da yake hannunka.
Na'am, tambaya na farko wannan take cewa assalamu alaikum malam, an yi sallar Juma'a lafiya. Tambaya ta, menene hukuncin namijin da ya umurci matarsa da ta sha maganin hana ciki? To, haƙƙin ɗa dai haƙƙi ne su duka biyu, ba haƙƙi ba ne nasa shi kaɗai.
Ba zaɓinsa ba ne.
Yawwa, ba zaɓinsa ba ne shi kaɗai. Wannan haka malamai suka ce. Ɗa haƙƙi duka biyu ne. Shi sa idan ma za a hana mace haihuwa, sai su duka biyu sun tabbatar da wannan. Mace ta amince, namiji ya amince, sai a duba kuma menene dalilin da ya sa za a hana wannan. Na'am. In aka duba ga cewa akwai rashin lafiya ko kuma ta haihu shekara bayan shekara, doktoci suna gani cewa idan ta kuma ɗaukan ciki ta haihu shekara mai zuwa yana iya salwantar da rayuwanta. To duk wa'annan yana daga cikin asbab, sabubbukan da za su iya sawa ta ɗauki magani domin wato hana ciki. Amma idan ya zamanto kawai shi zaɓin shi ne, yana ganin ra'ayinsa ne kawai, bari ya hana ta, ya ce yanzu ni ban son 'ya'ya kaza, wannan ba haƙƙinsa ba ne shi kaɗai. Ita ma tana da haƙƙi gurin samun zuri'a, wato haƙƙinsu ne su biyu. Don hakan nan su zauna dai da wannan mijin nata su tattauna, insha Allah su samu su kamo kan zare na wannan matsalar insha Allah. Sannan na biyu take cewa malam, tambaya ta ita ce, idan na ƙi amincewa da auren da iyayena suke son su yi min saboda na fahimci sun kuɗinsa suke gani. Wannan ba daidai ba ne. Mun yi magana a kai. Akwai iyayen da kuɗin wannan mutumin suke gani.
Saboda kuɗinsa.
Shi, yawwa, shi sa suke ta tilasta ma 'yarsu sai ta aure shi. To kada su ga wannan kawai, su gani rayuwar 'yarsu mana, zaman kwanciyar hankalinta a can, me zai iya biyo baya idan suka yi wannan auren. Duk iyaye su dinga lissafi, kada su ga ɗan abin duniya, ɗan kuɗin da yake ɗan ba su, su gani cewa za su je su jefa 'yarsu a cikin halaka.
Na'am. Barakallahu fik, Adamu.
Assalamu alaikum. Malam, barkanmu da Juma'a. Masha Allah, na ji amsan ku. Amma dan Allah kuma a yi haƙuri dai da ni. Ni matar aure ce gaskiya. Ina tare da mijina. A gaskiya malam, ina mai biyayya yanda ya kamata, kuma musamman ma ta ɓangaren rayuwar aurenmu. Nake ganin kamar akwai wani matsala da yake ɗan tare da shi, ba shi da ƙarfi sosai. To na mai magana cewa don Allah ya nemi magani, ina ta mai magana ya nemi magani, baya kula ni, kuma abun yana damuna. Ga shi ni mace ce wanda ba na son kowa ya san sirrin aurena. Na rasa ya zan yi, in na yi magana ya ce ya aika magani za a kawo. Shiru, don Allah.
Wane mataki ya kamata in ɗauka?
Ki rinka dafa mashi a miyan kuka.
To.
To, wannan amsan ni zan baki wannan amsan. Ki akwai lamban da Adamu Sadu zai saka, za ki iya tuntuɓa na mu yi magana da ke. Insha Allah ke da kanki ma za ki iya nema mashi magani. Ba wai in shi ya ƙiya kullum da ke ce yanzu matsalan take tafi damun ki. Akwai hikimomi da yawa ta hanyar da za ki bi ki shayar da shi maganin ba tare da ya sani ba. Zan baki wannan hikimomi insha Allah. Ki tuntuɓe ni. Malam Adamu Sadu, akwai wani murya ko lokaci ma ya zo ƙarshe.
Assalamu alaikum, Hausa Bakwai, ina wunin ku, ya gajiya, ya aiki?
Umar, sai yanzu ka.
Alhamdulillah, na gaishe ku, na gaishe ku, na gaishe ku. Ya malaminmu, na gaishe shi, na gaishe da yaya barista, ya kwana biyu. Alhamdulillah, na gaishe ku, na gaishe ku, alhamdulillah, aiki. Alhamdulillah. Maganar da kuke akan auren dole, auren dole bai dace ba insha Allah. Auren dole bai dace ba insha Allah. Na gode, na gode. Umar Muhammad daga Bakusa.
Umar Mama, mun gode, ka gaida mai ɗakin ka da yaranka daga Bakusa, na ji duk suna kusa da kai. Mun gode abokin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masha Allah, mun ji amsan da kuka ba mu. Masha Allah, mun gode sosai. Allah ya ƙara muku ilimi. Alhamdulillah, tunda dai fushin da iyayen suke da ita babu wani laifi a kanta. Mun gode sosai. Allah ya ƙara muku ilimi. Mun gode sosai. Assalamu alaikum.
Na'am, mun gode. Na'am. Na'am, malam, bayanin ka na ƙarshe a cikin sekon 5 ka gaida ka.
Na'am. To, wannan shiri da Allah ya kawo mu zuwa ƙarshen sa.
Adamu, za ka iya saka hoton nan da lamba.
To, insha Allah dai muna yi ma wannan mai gida tasha na Hausa Bakwai ƙoƙarin da yake yi gurin wato fahimtar kawo wannan tsari domin fahimtar da al'umma abin da ya sha musu gaba na addinin su. Mai gida Abdullahi Sa'adu,
Yana nan yana kallon ku.
Ina gaida kai sosai, ina jinjina maka, kuma Allah Subhanahu wa ta'ala ya ƙara himma wannan gida na Hausa Bakwai. Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa ta ta ci gaba. Kuma ina jan hankalin 'yan uwanmu Hausawa da Fulani wanda muke kallon wannan tasha da mu ƙarfafa wannan tasha. Da dama abubuwa da dama muna da shi wanda za mu iya kawowa wannan tasha, kamar tallace-tallacenmu da saura. Wannan tasha ba za ka sani ana kallon shi ba sai ka mutane suna rubuto maka a WhatsApp, ka ga ana rubuto maka daga guri da dama. Wani sa'i za mu iya mu yi program sati guda sai ga ana ta min rubutu daga ƙasashe da dama, ana ta min rubutu, ana tambaya, ana gaishe ni, ana me. To wannan shi ma yana daga cikin dama ne da za mu iya tallata ayyukanmu mu Hausa Fulani. Wannan tasha mu ƙarfafa shi. Don haka nan nake jan hankalin 'yan uwanmu masu sana'o'i da sauransu da su zo su tattauna da mai gida. Mai gida Abdullahi Sa'adu mutum ne wanda mun san shi, za a yi musu farashi da sauransu domin tallata hajansu da sauransu. Don haka nan ina gaida kuma 'yan uwana na Makiya da na New Bell gabaki ɗaya, da mahaifiyata ta sashin Makiya, da mai ɗakina a nan New Bell, da sauran 'yan uwana gabaki ɗaya da abokanai arziki, na gaishe ku gabaki ɗaya.
Barakallahu fik. Masu kallo da sauraro, Adamu Sadu inda dama. Yawwa, 'yan uwa, ga wannan hotuna wanda Adamu Sadu ya saka na maganin nan. Insha Allahu za ku iya tuntuɓa na, za mu yi magana da ku, ko ku kira ko ku bar muryan ku ta WhatsApp. Insha Allahu za mu san duk maganin da kuke buƙata akwai shi. Akwai na sanyin, akwai na ƙarfin mazan, akwai na basir, akwai na su typhoid, wato ya ake kira, wato na pali. Akwai dai abubuwa da yawa. Saboda ƙarancin lokaci, insha Allahu duk mutumin da yake buƙata ya kira ni ko ya tuntuɓe ni, insha Allahu bayan shiri za mu yi magana da shi, kuma insha Allahu zan san yadda za mu yi mu tura mashi magani insha Allahu. A nan muka zo ƙarshen wannan shiri.
A madadin shi babban mai gida Abdullahi Sado da babban injiniya Adamu Sado, Muhammad Nasir Ladan shi ma ina gaishe shi, Adama Ibrahim, ban manta ba da Hajiya Raudat wadda take a Marwa, abokina Umar Muhammad a Bakusan, da yan uwa da abokan arziki a duk inda suke a faɗin duniya, ina gaishe su, gaisuwa da fatan alheri a gare su. Sai wani satin mai zuwa insha Allah, ku ci gaba da kallon shirye-shirye wanda suke zuwa wanda muke gabatar muku insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
واجعله.